أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana da ake ainihin gabatar da ‘yan ƙwarya-ƙwaryar walima ta naɗin ɗan uwanmu Mai Magani, wanda Allah ya masa ainihin ƙaruwa da samun wata sarauta ta magungunan gargajiya. Kuma gashi an gayyato mu domin mu zo mu baje koli na magunguna, kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Alhamdulillah. To, a taƙaice dai abin da aka umarce ni in yi magana a kai ba komai ba ne ba face bayani akan irin yanda raɓa take illa ga lafiyar ɗan adam, musamman a wannan lokaci na damuna. Kowa ya sani cewa a duk lokacin da ake damuna, to akan yi fama da raɓa. Raɓa dama ba ta da wani lokaci da ya wuce lokacin damuna. Don haka a taƙaice, sabida duka 'yan uwana suna jira kowa ya ba da tasa gudunmuwar, insha Allahu zan ɗan yi takaitaccen bayani a kai da yardar Allah. Na'am, kamar dai yadda aka sani, ita dai raɓa wani nau'i ne na ruwa wanda ake samu musamman a lokuta da ake ruwan sama. Zai iya kasancewa kamar gumi ne ko kuma zufa ta ruwa. Wasu sinadarai ne ko kuma wani yanayi ne yake haɗuwa da wani yanayi tare da ruwan sama, sai ya bayar da raɓa. Kasancewar lokacin ba zai isa a yi bayani dalla-dalla akan hakan ba, a taƙaice ne na san kowa ya san menene raɓa. To, raɓa tana da matuƙar illa ga lafiyar mutum. Da haka idan ka kasance mai yawan kwanciyar waje a lokacin da ake damuna ko an yi ruwa an ɗauke, to haƙiƙa hakan zai iya zamantowa ya ba da damuwa ga lafiyar jikinka. Yana tayar da sanyi idan mutum yana da sanyi, musamman irin sanyin nan wanda ya kasance ga mutane masu yawan bulgam a jikinsu. Kowane ɗan adam da irin yadda Allah ya halicce shi. Akwai wani ɗan adam ɗin da Allah ya halicce shi ne da yawan majina a cikin jikinsa. Tabbas babu wani mutum da zai rayu ba tare da majina a jikinsa ba, sai dai wani tasa daidai misali, wani kuma tasa ta yi kaɗan, wani kuma majinarsa ta yi yawa. Kamar misali, wanda duk ya kasance majina ta yi masa ƙaranci a jiki, za ku gan shi ya kasance mutum ne mai yawan ciwon gaɓoɓi. Ciwon gaɓoɓi ya yi masa yawa, a koda wani lokaci ƙasusuwansa ƙara suke idan ya miƙa ko yi wani abu kwatankacin haka. Domin ita wannan majina tamkar giris ce a cikin gaɓoɓin ɗan adam. To idan ya kasance ta yi kaɗan, Sai ta sa ƙasusuwan ka su riƙa gugar juna. Idan suna gugar juna, kamar misali nan gaɓoɓi ne a hannuna, ba don majinar ba da ina yin haka sai zai ku riƙa jin ƙara ƙaƙas ƙaƙas. To mafi yawa wanda yake yawan irin wannan, majina ce ta yi masa kaɗan. Wanda kuma hakan ba ta faruwa da shi, to ya kasance wato ainihin majinarsa daidai misali. Akwai wanda kuma irin wannan majinar ta riga ta yi masa yawa a cikin jikinsa, saboda yawan da ta yi masa sai ya sa ko da iska ce ta dake shi, ya hau mashin misali, yana cikin tafiya sai iska ta bubbusa shi da yawa, ba zai sauka daga kan mashin ɗin nan ba face mura ta kama shi. Ko kuma koya ɗan ruwan sama ya ɗan dake shi, ɗan yayyafi sama-sama, sai ya zamanto muran nan ta kama shi. Kuma idan mura ta kama shi ba ta yi masa da sauƙi, zai kasance mai matuƙar shan wahala a yayin da yake mura. To wannan shine wanda majina ta yi masa yawa a jikinsa. Mafi yawa ba a fiye yin wani abu a kai ba, domin halittar mutum ɗin ce a haka, sai dai mutum ya iya ƙoƙarinsa ya kiyaye duk wasu abubuwa da za su riƙa tayar masa da wannan sanyin. To idan ka kasance kana zama cikin raɓa a yayin da kake a kan irin wannan yanayin, to babu shakka fa idan sanyin nan ya kama ka, shine wanda za ka ji ana ta magani, ana ta magani, za a ce abin ya gagara, sanyin baya jin magani. To ba komai ne ya kawo hakan ba, sai in mutum ne dama ya jawo wa kansa. Na haka duk wanda ya san kansa a cikin irin wannan, to sai ya kiyaye raɓa. Raɓa tana haddasa mura mai tsanani, tana haddasa wato sanyi wanda yake wahal da ɗan adam, tana iya zamantowa mutum wato sanyi mai haddasa riƙewar jijiyoyin jiki, tana iya haddasa sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki ko mai sa ƙuraje. Wannan shine takaitaccen bayani akan raɓa. To amma kuma akwai magani. Zan yi bayani kaɗan akan maganin da mutum ya kamata ya riƙa amfani da shi in ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin na sanyi wanda ya faru da shi sanadiyar yawan zama ko kwanciya a cikin raɓa. Sannan kuma idan ka kasance mai yawan majina a jiki, za ka iya yin amfani da wannan maganin domin samun waraka a taƙaice da yardar Allah. Ba wani abu ne mai wahala ba. Abin da ake amfani da shi domin samun wannan waraka shine, na farko za a samu kimba, sannan sai a samu kulla, sannan sai a nemi fasakwari, sannan sai a samu tafarnuwa. Fasakwari, kimba, kulla, tafarnuwa, dukkaninsu a waje ɗaya ake siyar da su, ma'ana wajen masu kayan koli waɗanda suke siyar da citta da kanamfari. Waɗannan abubuwa ana so a auna yawansu ya zama duk yawa ɗaya a lokacin da za a daka su, sai su zama gari. Daga nan sai a nemo ganyen zogale, sannan sai a nemo ganyen rungu, sannan sai a samu wato ganyen rai ɗore, wata ciyawa ce wacce take fitowa mai kama da tafasa, wacce ake kira a wasu ɓangaren rai-rai, a wasu ɓangarorin kuma musamman a gabashin Najeriya suna kiranta da suna sanga-sanga. Wannan shine rai ɗore. Sai a haɗa waɗannan ganyaye, su ma yawansu ya zama ɗaya. Daga nan sai a cakuɗa su da waɗancan abubuwa guda huɗu da aka daka, sai mutum ya riƙa kwaɓawa da zuma yana lasa, ko kuma a riƙa tafasawa a ruwan ɗumi. In an so za a iya sa zuma, idan babu buƙatar zumar sai a sha a haka, amma a sha da zuman sai ya fi aiki.
Wannan kaɗan kenan daga cikin irin maganin da ake amfani da shi domin kawar da sanyi na yawan majina ko yawan mura ko kuma wato raɓa. In Allah ya yarda, za a samu sauƙi da yardar Allah. Zan ɗan takaita sabida lokacin ba zai isa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.